Kwanaki mun yi magana akan tambaya ga malamai akan dacewa ko rashin dacewar ƙure spikokin masallatai, musamman lokacin da ake sallolin da suka shafi karatu a sarari, inda muka ce za a ji karatun wani masallacin yana shiga wani masallacin. Akwai ma labarin da aka ban cewar irin sallar asuba haka, masallatai kurkusa da juna ana ta karatu, to wani masallacin malami ya ce wala dallin, sai mamun wani masallacin kawai suka ɗauka amin. Wato kenan shi wancan limamin yana karatu, amma ba su kuma mamun wannan masallacin ba limamin suke bi ba, karatun wancan limamin suke ji. To dai ga yadda muka sani tahajjud, yadda ake wani yana so ya sallarsa a gida, ko iyalinsa ma yake so ya ja sallah, ko shi sannan wani abu ma yake so ya yi, ko bacci ko wani abu, ko ya riga ya yi tasa sallar. To muka yi tambayar shin ya dace a riƙa ƙure sifikoki na waje maimakon an tada sallah a rufe na waje a bar iya na ciki. To mun samu amsa daga Sheikh Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, kuma amsa ma da ya bayar tun wajen shekara ta 2022 ya ba da irin wannan ansar. Wani bawan Allah ya turo mun, to shine za mu sa muku bayaninsa ku ji matsayin kure spikoki lokacin musamman tahajjud.
To duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah ko kai da wasu kuke yi, to ku yi abin da za ku jiyar da kanku. Wannan shine al'asr, shine asali. Ku iya da ku da abin ya shafa ku ji, ba sai duk duniya ta ji me kuke yi ba. Saboda haka in kuna yin qiyamul layl ko uku ko huɗu, sahu ɗaya sahu biyu a cikin masallaci, kaga wannan ku kadai sallar nan ta shafa a lokacin da kuke yin ta. Ba buƙatar sa amsa kuwa duk unguwa kowa sai ya ji kuna sallah. Anan ku kaɗai kuke sallar ku, haka ku yi abin da iyakan ku kaɗai za ku ji yadda kanku. Ta yiwu ya zanto masallaci ne babba, akwai buƙatar amsa kuwa cikin masallacin dan saboda wanda suke can baya su ji abin da liman yake ciki. To kaga nan ma babu ba laifi a samu amsa kuwa cikin masallaci da duk wanda suke cikin masallacin za su buƙata. Ta yiwu masallacin ya cika har ya kai waje, akwai mutane da suke bin sallah, kamar yadda yanzu ake ganin yawancin masallatai, musamman manyan masallatai, mutane sukan cika su a tahajjudi da sallar tarawihi. Wannan yana daga cikin abubuwa masu kyau, fitowar jama'a su yi sallar dare, musamman a wannan wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan tsayawa a cikin sa, musamman a goman ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ba da wani ƙarfafawa ta musamman tsayawa a cikin dare. To mutane sukan fito har su kai ga sun yawa har waje. To kaga a nan lasifika cikin masallaci kaɗai ba za ta wadatar ba, dole a kai ga wanda suke su ma waje. To su ma sai a samu sifikokin da za su ba da wannan iya wannan buƙatar. Saboda in ya zanto masallaci iya cikinsa ne ake sallah, kaga babu buƙatar sai an kunna sifikun waje, iya na ciki su kenan. In akwai buƙatar a kunna na waje, saboda akwai wasu da suke zama a waje ba su samu guri a ciki ba, to sai a kunna waɗanda buƙatar take akwai na su ji. Kada ya zanto dai an yi abin da za a shiga haƙoƙin wasu mutane wanda su watakila ko su suna yin tasu a gida, tunda ba zuwa masallacin ai da kai ba wai dole ba ne. Idan kana iya yin kai kaɗai a gida, to wannan yana da kyau. Imam Malik yana cewa wannan shine a adalu, shi ya fi ma ka yi sallar ka a gida. So sallar nafila a gida ta fi lada akan a masallaci. Wannan idan mutum zai iya yanta shi kaɗai a gida. Duk da cewa akwai wasu malamai da suke ganin kamar tarawihi ya kamata ta zanto a masallaci ne. Al-Hafiz al-Ala'i yana da risala akan wannan, inda yake fifita sallatar ta a cikin masallaci sama da sallata a gida. To amma dai malamai suna da maganar cewa wanda zai a gida din ma yafi, in har zai iya yi. In kuma zai iya yi ba, to ya zo cikin jama'a ko ya zo masallaci a yi da shi yafi. To kaga idan akwai wanda suke yi a gida, akwai buƙatar kada a yi abin da su kuma zai hana musu tasu sallar. Idan ya zanto za a daga sautin da har zai kai gare su, su suna ƙiyamun laili, ka hana su tasu ƙiyamun laili.
Wataƙila akwai waɗanda suke bacci ko saboda larura, ko yara ƙanana, ko marasa lafiya, ko wanda ya tafiya ya dawo a gajiye yana son hutawa, wani abu dai da zai iya bujurowa da zai sa mutum ya buƙaci bacci. To in ya zanto za a hana shi wannan baccin, kaga shi ma ba daidai ba ne, saboda ba daidai ba ne kai wajen ka bauta wa Allah kuma ka shiga haƙƙin wani. Saboda haka kowace buƙata dai ana yin ta gwargwadon ita buƙatar, kada a ƙetare buƙata ta zanto akwai cutarwa. Akwai masallatan da cikinsu ma baya cika, a cikin ma baya cika, to kaga wannan ba buƙatar a buɗe sfikoki gaba ɗaya. Wataƙila ma sai su yi sallar a cikin ma ba sfika kuma ta wadatar. Kaga wannan buɗe sfika a nan kuma ya zanto kamar suna sanarwa mutane addinin su ne. Amma idan akwai buƙatar haka kuma zai zanto akwai ƙarancin cutarwa, wannan babu komai. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha.
To mun ji dai bayani, kuma ya kamata gaskiya mu kare hakkin juna. Ba a so a ce wai masu yin irin wannan ko akwai riya a ciki ko babu, amma dai gaskiyar magana ya kamata daga irin wannan bayani mu san cewar ga abin da ya dace a yi. Allah sa kuma mu dace.